Kada ka manta da na subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora na kowa da zafin su. Kada a barka a baya.
Assalamu alaikum jama'a masu sauraronmu na cikin ƙasa da na ƙasashen waje. To barkanmu da wannan safiya ta Alhamis wadda za mu tura muku wannan labari na garaɓasa wadda ta samu a cikin kaya na marmari na saidawa a cikin birnin Yamai daga naku masoyanku Alhaji Mamman Eka, wanda a can ɗan jihar Tawa ko can cikin Tawa cikin garin Barmu, wanda ya tanada muku motoci na zamani da babur-babur na zamani waɗanda ya haɗa a nan cikin birnin Yamai a cikin wani ƙaton kataɓaran gida, wani itaji wanda idan kun ka zo ƙarƙashin wannan itaji, to motoci da kansu su ne za su tarbe ku, su za su sallama muku dalilin kun zo wurin sayan su. Dukkan wani wanda ke jin kai ne ya zabura can inda kantin nan na Alhaji Mamman Eka. Babu shakka wannan motoci idan kuka zo da babur-babur na zamani, to su da kansu na za su sallama muku. Dukkan wanda ya iya ya zo ya gani da idanun shi zai ga waɗannan motoci ga sunan suna juyawa kamar yadda kuka gane su ga sunan kamar haka. Da shi Alhaji Mamman ga nan zamne yana kallo, wanda yake ya tanada muku motoci kala-kala da motuna a cikin wannan lokaci a nan cikin birnin Yamai. Dukkan wani wanda ke jin kainai, wanda ya san kainai a cikin kaya na zamani waɗanda idan ka hausu za ka tabbatar da haƙiƙa haƙiƙa ka hau mota ɗan zamani ko kuma moto ɗan zamani. To dukkansu in kun zo ga adaraskin wurin da za ku same su. Adaraskinsu ita ce Karce Dara Salamu Nibo Fabe, can ne adaraskinsu ta farko, wanda da ka zo kana ganin abin da aka rubuta bakin wannan ka ta ɓara wannan itaje da kuke tsinka. To nan ƙasan shi za ku samu motoci kala-kala da motuna kala-kala, kaya a kai ga kaya na dahe-dahe wanda za ku gano da idanunku tsakanin firigo kake so ɗan zamani da izin wannan wanda ake dahuwar abinci, kai har da na niƙon nama ga waɗanda adda gilɓosa waɗanda haƙuransu suka waɗi, to su zabura can za su samu wannan injin wanda ke niƙon nama da kasan gari. Dalilin haka ake tabbatar san muku cewa dukkan wanda lokaci ne ya kai haƙura sun tuɗa, to ya zabura wannan kanti zai samu wannan mishin wanda ake niƙan nama da kasa ana niƙon gari na hatsi. Dalilin haka muke tura muku wannan labari na tabbacin cewa ga wata garaɓasa ta samu a nan cikin birnin Yamai. To, jama'a ga ta nan dai bata ƙare ba, inda za ku ga mishin waɗanda suke hadda na wankin tufafi. A akwai cikin wannan kataɓaran shago da kuke gani na Alhaji Mamman Eka. Bayan haka nan kuma ga kilim-kilim, wani irin kilim ne wanda ake zuba ma ruwa babu ruwanka da mai ko wani isansi. Wannan kilim wadda nake ruwa na aka yi ta tsaya mai waɗanga ruwa dai babbaƙon ga su ne za kasa shi kama ɗibga maka sanyi sai ka kashe. Dalilin haka dukkan wanda ke son shiga haka nan shi zabura wannan kataɓaran kanti na Alhaji Mamman Eka da a can Dara Salamu. To babu shakka kana iske waɗanda an ka aje masu kula da wannan aiki, wanda an ka aje masu kula da wannan aiki, waɗanda idan ka zo ka sallama musu babu shakka za ka same su kamar yadda aka aje su su kula da wannan aiki. Zan gaya muku su guda-guda ku ji sunansu da lambobinsu insha Allahu a cikin faji na gaba. To wannan kataɓaran shago da kuka sani, wallahi duk abin da idanu ga san su gani to suna cikin wannan shago. Kaga dai kana iske da mantir ɗan zamani da tele 'Yar zamani, wagga ekaran fulakin nan mai faɗin nan. To waɗannan wurare duka idan ka zo da mantir-mantir waɗanda suke juyawa da kansu, kafin ka faɗi lokaci suke ce ma kai lokaci kaza ake. Da salula wadda take baka damar cewa ko wani gabiyar ka bashi ya kiran yau ka tana faɗa maka shaidin ka ga ka ɗauka. Wane na, to duk suna wannan shago na Alhaji Mamman Eka. Babu shakka idan ka zo mota da kanta ita za ta baka labarin kai wane ne, mi ka zaka sayi. Sa'an nan in ka koma wajen moto-moto, su ma haka nan suna jiran mai hawansu. Sa'an nan ka koma can inda firigo-firigo, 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 ɗan zamani. To dukkan abubuwan da aka gaya muku, saura abubuwa sai dai in idanunku sun zo sun gani. Babu shakka a cikin wannan kataɓaran shago itaje wanda kuke gani ga hinan kamar haka wanda an ka jera kuna kallo, ga hinan dogon itaje ne bisa wannan hanya. Idan kuka zo can Dara Salamu, Dara Salamu Nibo Fabe, to kuna samun wanga dogon itaje da kun diba ɓangaren ku na gabas ga hanyar mota wadda kuke ɗauke, to ɓangaren na gabas kana iske wannan kataɓaran itaje wanda an ka rubuta fulaka, wanda za ka ganin an rubuta abin da ya kawo ka. Ko menene kake so shina cikin wannan shago. Babu shakka in ka zo cikin wannan ka akwai almukutar. Almukutar shi za ka tara can wajen motoci, shi addikitarkin sai da motoci. Sa'an nan in baka same shi ba kuma akwai Nasiru. Wajen babura akwai Dawi, ko kuma ka iske Malam Sani, ko Dawi ko Malam Sani. Sai ka koma wajen kaya na marmari waɗanda an ka faɗi, kana iske Abdulwahabu da Abdul Nasar. Su ne ke kula da wannan kayayyaki duk waɗanda kun ka sani na marmari wanda ijiya bata taɓa gani ba. To dalilin haka muke gaya muku lambobinsu kuma wanda za ku nema idan kahin ku zo, za ku iske lamba ta farko ta mai gida, kuna iske 96 88 68 10 a ƙarshe. Shine lamba ta biyu, kuna iske 96 29 82 23. Sa'an nan lamba ta uku kuna iske 91 14 80 94. Shine lamba wanda in ba ku samu wagga ba kuna samun wagga a can wurin da kuke son ku zo ku sai kaya, shine karce na Dara Salamu Nibo Fabe. Insha Allahu, ‘yan uwa, ‘yan zamani waɗanda ke sa a gane su bisa ga kaya na zamani waɗanda suke motoci na masu tahiya da kansu suke faɗin wane ya hayo mu. Dalilin haka Allah ya sa ku zo lahiya, kuma Allah ya sa ku iske abin da kuke nema kamar yadda aka ba da labarin shi. Salamu alaikum daga naku Manu Mai Dala'ilu Kugubta Buza nake tura muku wannan labari na wannan sabon kaya da suka zo mana a cikin ƙasa daga Istanbul da Dubai, daga can an kayo kumandikinsu. Dalilin haka nake cewa ku huta lahiya. Assalamu alaikum.